Al'amari na farko shine mu inganta aikin wannan hukuma. Inganta aikin wannan hukuma ya ƙunshi gyara muhallinta, a fito da shi sosai da sosai. Kowa idan ya zo, ko ya kawo ƙara ko an kawo shi ƙara, ya san cewa ya zo wurin hukuma mai daraja, ba wai kame-kame na gini ba inda nan yana ɓallewa, taga tana yi. Don kada ka yi tsammani ka zo ka ga lalataccen gini don aljihunka yana cike da kuɗi, za ka iya sallamar masu wannan aiki, domin gurin ma da suke zama guri ne na neman a taimaka musu. Domin wuce wannan, za a gyara musu wuri da kowa ya so idan ya zo ya san cewa magana ce ta hujja, ba magana ta aljihu ba. Kai daga ganin wanda yake aiki wannan ofis ya wuce raini, baya neman ko kobo daga wajenka, baya neman alfarma daga wajenka, abinda kawai yake buƙata ya maka adalci. To idan ana so a samu wannan, dole sai an gyara wannan guri, an canja masa kama, kamarsa daga gani idan ka zo ka san cewa ko da mai ka zo an fi ka. Abu na biyu shine mu inganta ainihin shi kuma aikin na cewa guri ne da za ka iya kawo kukanka, kuma guri ne da su kuma za su yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma yanzu an ma samu ci gaba saboda aiki da na'ura, ko daga ina kake, irin shirin da suke yi ba ma sai ka zo ba, daga inda kake za ka yi aiki da wayarka, ka shiga yanarsu ta gizo-gizo, ka faɗi irin abin da kake so ka gaya musu, kuma su baka amsa, kuma su kira ka yadda za a tattauna fuska da fuska. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai guda biyu wanda muke so lalle a inganta wannan aiki. Kamar yadda wannan shugaba ya faɗa, babu shakka wannan hukuma da can hukuma ce wacce take idan an rasa muhimmin aiki da za a baka, sai a turo ka wannan guri, lalataccen guri da kuma lalataccen ma'aikacin gwamnati, duka kuma domin a tafi a lalace. To muka ce da sake an ba mai kaza kai. Jihar Kano ba irin wannan take buƙata ba. To saboda haka shugaban wannan ma'aikata, babu shakka ka yi suna ba a jihar Kano kawai ba, zan ce ma a Najeriya gabaki ɗaya. Kuma hukumomi da ƙungiyoyi wanda suke sha'awar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hakkin ɗan adam sun rungumi wannan hukuma da hannu biyu saboda irin fuska da ka ba wannan ƙungiya, ai wannan hukuma. Saboda haka muna gode maka ƙwarai da gaske. In ba dan mun zo mu ga yadda aiki yake tafiya ba, da gwamnati ba ba za ta zo wannan wuri ba, domin ba ta so a ga hannunta a cikin yadda kuke gudanar da aikin. Duk wanda ka kama ya kamu, duk wanda ka saki ya saku. Idan mutum ya shiga tarkonka, kada ma ya doshi inda gwamna yake, kada ma ya doshi inda gwamna yake, ku je ku karata. To jama'a, wannan aiki mun ga yana yin kyau ƙwarai da gaske. Your Excellency.